Ishaqa mai Muktasar abin da ya kawo daga shi kenan. Wannan shine kenan. Wa ba'dahu tashahhudun a'ada ala alladhi shuhira in arada. Wato wa ba'dahu, bayan yayi wannan sujada, wannan na sunna da ya bari, bayan yayi to tashahhudan a'ada, zai sake maimaita tahiya a kablin kenan. Alal ladhi shuhira, abin da ya fi bayyana daga wajen malamai, zai sake maimaitawan, wato zai sake maimaitawan tahiya kenan. In arada, idan ya nufin maimaita tahiyan kenan. Wato sau da haka ya za a cikin Harashi, mutum zai sake mai tahiya a kan a zance mashahuri, wanda ya sayi da kabli zai sake maimaita tahiya kenan akan musahabi kenan. Wasu da haka Abdulrahman dan Qasim ya zaɓi haka, wato saboda haka ya zaɓi haka, da kuma zancen nan na Imam Malik ya ce, wato Imam Malik ya ce ba sai ya mai tahiya ba idan ya so. Abdulmalik daga cikin manyan almajiran Maliku, wato sun zaɓi haka, wato Ibn Abdulmalik ya zaɓi haka, Abdulrahman dan Qasim ya zaɓi haka. Dukkan almajiran Maliku da duk sun karɓi wajen Maliku, wanda ba sake wata ya ne bai zaba ta maimaita ba. To a to akan kowanne ne ka bi, ikhtilaful ulama ya rahmatan lil umma. Saboda haka kowanne ka bi kenan, to yayi kenan. Wannan shine wato ka'ida na sira kabli, inda take da wurare guda bakwai, inda kuma ta ɗaukan sunnonin nan da muka faɗa gwargwadon fahimta. Allah shi ƙara mana fahimta. Sai fasali na gaba, fasalin fi ma yusannu fi sujudul ba'da salam. Fasali kenan abin da ke sunnanta sai da ba'da salam. To ko da yake akwai wato akwai cin zai wato cin abin nan da za a yi a cikin wancan cin wato a cikin wancan kenan. Misali, sujudan nan da mutum zai bari ita ce misali sunnonin da aka bari, a sunnonin da aka bari kamar inda mutum ya bar sura. Sura idan mutum ya bari tana da sujada kafin idan mutum inda ake karanta sura ɗin, kamar misali jimla asuba, kamar biyun farko na azahar, biyun farko na la'asar, biyun farko ta magariba, biyun farko a sallan isha'i. To su ne aka sunanta musu karanta sura. Sai ka samu matsala, sai ka bar raka'a ɗaya a ciki. Da ka bar raka'a ɗaya, da ka bar na raka'a ɗaya, sura ɗaya a raka'a ɗaya ka bari, to wannan za ka yi sai da ƙabli, za ka yi sai da ƙabli. Amma a suran da ce ka karanta aya ɗaya tak a cikin suran, baka karanta suran ba sai ka yi ruku'u, babu ƙabla kanka ko da rafkanuwa ko da gangan. Sai dai idan inda ake son tsawaita karatu ne ka aikata makaruhi, amma babu ƙabla kanka, babu kuma bacin sallah kanka. Idan an karanta aya ɗaya daga ciki, ko da ba sura ba ma ya kuma makama ma ka kawo ta ayan ko wasu ayoyin daban ka ɗauko ka kawo, ka sauke wannan sunnar a kanka. To wannan shine idan ka yi haka to ka bar wannan, wato idan ka bar suran kenan, masalan kenan. Misali na biyu, inda ka bar suran, wato inda ake bayyana karatu, kaman biyu na farko na magariba, biyu na farko na isha'i, jumlan asubahi, sai ka bar bayyanawa na raka'a ɗaya ko ka bar bayyanawa na raka'a biyu, za ka yi sai da ƙabli. Don me? Ka rage sunna. Bayyanawa a wajen sunna ce, surorin sun samu, karatun sun samu, amma me ka rage? Ka rage ɗaga murya. Inda ka rage ɗaga murya, Annabi alaihi salatu wasalam sunna shi ya ɗaga murya a wannan wajen, kai kuma baka ɗaga murya ba, amma ka karanta Fatiha, ka karanta suran, amma baka ɗaga murya ba, nan ma ka rage. To wannan ragi ne ya faru, to sai kai sai da ƙabli. To dan uwa, misali tambaya, idan ka zo karatun kamar wajen da ake bayyanawan sai ka manta, sai ka rage murya, kamar a Fatiha ko a sura. Misali a Fatiha kai alhamdulillahi rabbil alamin a asirce a wajen da ake bayyanawa, ka karanta aya ɗaya a Fatiha ko ka karanta aya biyu a Fatiha. Saboda haka sai ka tuna ai wajen bayyanawa ne, ka yi alhamdulillahi rabbil alamin a hankali, arrahmanir rahim a asirce, sai ka tuna, to malamai suka ce ka daga murya, maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ka shiga daga murya, Ba su yin komai a kanka tunda bai kai uku ba, ayoyin ba su kai uku ba. Tunda ayoyin ba su kai uku ba, to babu komai a kanka a nan dan ka ci gaba da daga muryarka. In dai aya biyu ne, to saboda ka dan ka ci gaba daga murya, sai in ya kai aya uku, to shine kabli ta shigo a gare ka, ka samu sai da kabli. Idan ka kai karatun ma a su ci gaba ɗaya, ce ka sake maimaita fatiyan, ka dawo baya kenan. Suna ka sannan kai sai da kabli kenan a nan wajen. Gashi ka daɗa fatiya, amma yi ganni janibin nukusani, wato ya fi jayarwa daga janibin nukusani da ka samu, shi ma za ka yi sai da kabli ne a wannan wajen kenan. Ko a'a, cikin sallar taka ka bar Allahu akbar, banda kabbarar harama, ka bar Allahu akbar a cikin sallah. Idan ɗaya ne kawai ka bari, babu sai dan komai a kanka. Amma ka bar Allahu akbar so biyu ko abin da ya haura biyu, za ka yi sai da kabli a kanka. Ko kuma ka bar sami Allahu liman Hamidu a sallah, ka bar ƙwaya ɗaya tak, shi ba komai a kanka. Amma ka bar ƙwaya biyu ko sama da biyu, za ka yi sai da kabli a kanka. Kaga dukkan wannan ragi na cikin sallah. Ko a'a, ka zauna zaman tahiya na farko da na ƙarshe, amma duk baka samu karanta tahiyar ba, shi ma sai da kabli ne a kanka. Ko kuma a'a, wajen da za ka zauna zama farkon nan sai ka miƙe, da ka miƙe bayan ƙafarka da gwiwarka da hannunka da gwiwarka sun rabu da ƙasa, an ce kar ka dawo. Idan baka dawo ba ka wuce haka, to sai ka wuce a kanka, ka bar sunnoni guda uku. To idan kabli ta kama ka, sunnonin guda uku suka tabbata a kanka, a yi sunna guda biyu ne misali, ko sunna ɗaya misali, inda aka bar bayyanawa, kaga sunna ɗaya ce ka bari, wanda ka bar sura, kaga sunna ɗaya ce ka bari. Idan ka bari baka tuna da wannan kablin ba sai da har ka sallama sallah, bayan ka sallame daga sallar taka ka assalamu alaikum, shikenan sai ka tuna, to sai ka yi abadi. To idan baka tuna ba har lokaci tsawo, kana masallacin ka sami mintoci da yawa kana zaune, ko har ka fito daga masallacin ba kana sallah ka fito sai ka tuna, to shikenan wannan kablin ta faɗi a kanka, tunda mai sunna ɗaya ce. Kabli mai sunna ɗaya a ƙarfa, ko kabli mai sunna biyu an haɗa marasa ƙarfi kamar Allahu akbar sau biyu ko sami Allahu liman sau biyu ka bari, to wannan kablin da ka barta baka yi ba har lokaci ya tsawo, to kablin ta faɗi a kanka, sallah ta yi. A malamanmu na mazhaba da suke gaya mana. Idan kuma kablin ta kai sunna uku, kamar Allahu akbar ka bari guda uku a sallan, kaga sunna uku ka bari, ko sami Allahu liman hamidahu ka bari sun kai ƙwaya uku ko sama da haka, kaga sunna uku ka bari, ko kuma sallar taka ka bar bayyanawa a can, ka bar sura can, ka bar Allahu akbar guda ɗaya can, kaga sunna uku. To wannan mai sunna ukun da ka bari, kablin tana da ƙarfi. Idan ka barta baka yi ba har lokaci yayi tsawo, to ba kabli ce ta ɓaci ba a nan, sallar ka ce ta ɓaci. A malaman mu suka kawo, malaman fiqihu, ka duba raji'il mutasar wal kayi muraji'a mutasar, ko kuma ka duba sauran littattafan fiqihu irin su Aqrabul Masalik, su Misbahu Salik da sauransu, to zaka samu lallai sallah ta ɓaci dan sallar kablin ta yi ƙarfi ta kai suna. Ko zaman tsakiya, zaman tahiyya na tsakiya ka bari, to sunna uku ne ka bari a wannan wajen, sunnonin guda uku ne, zaman sunna, karanta tahiyyan sunna ce, lafazin tahiyyan sunna, ka gabar sunnoni guda uku. To su ma wannan idan lokaci ya tsawo, kai tsaye sallah ne take ɓaci, ba wai kabli ne ta faɗi ba. Amma idan mai sunna ɗaya ce ko mai sunna biyu, wannan kablin ta sa faru da kai ta dalilin sunna ɗaya ce ka bari ko sunna biyu ce ka bari, sunna ɗaya mai ƙarfi wannan ke nufi, sunna ɗaya mai ƙarfi ko sunnoni guda biyu, to wannan kan idan har haka ne ka manta lokaci tsawo, sallah bata ɓaci ba, kabli ce ta faɗi a kanka. Wannan shine gurgurdan fahimta, wallahu alam. Wasallin fi ma yusalli fi sujudu ba'da salam. Wannan shine sai abin da gurgurdan fahimta, abin da ya kare akan sunna sun wato sunna, wato akan sayyida ba'di, wato akan sayyida kabli na sunnoni kenan. Sannan na gaba zai tara mana akan wato zai tara mana akan sunna, wato fasali na gaba wanda shi zai kawo a sayyida ba'di kenan. Su wato fasalin fi ma yusalli fi sujudu ba'da salam, sai sallama. Wa sayyidata nibadu fi ziyada tuhuqiqan ala fahul ifada kamar li shaki bi salati tamama wa man ala shamili saykin sammama. Wato suna sayyatani An sunna yin sajada guda biyu ba da salami, bayan sallama, wato fi ziyaratin mahadu ziyad, inda ka samu tsantsar daɗi, wato tuhuqiqat, aka haƙiƙance amla. Kaga kabli can tana da ƙa'idoji guda bakwai, kamar yadda muka karanta shi, muka karanta su, ƙa'idodinta guda bakwai ne. Muka kawo wato na ƙasun muhaƙuƙun ɗaya, na ƙasun mashakukun biyu, na ƙasun wa ziyaratun mahaƙiƙani, na ƙasun wa ziyaratun mashkukani, kaga huɗu, wato na ƙasun mahaƙuƙun mashakku fi ziyarati, kaga biyar, sannan wato na ƙasun mashkukun wata haƙuƙu fi ziyarati, kaga shida kenan. Sahafi salati ya rabuwan sallah, na ƙasa amla, na ƙasa amza da laye daɗi. Wannan su ne guda bakwai. To amma ita kuma ba a ƙa'ida ta guda biyu ce, ƙa'ida ta guda biyu ne, su ne in ka haɗa guda tara su ne dalilan rafkanuwa, inda malamai suke cewa guda tara ne. Duk ta dawurin rafkanuwa gaba ɗaya kan abu guda tara ne. Kabuli ta tara bakwai, ba ta tara biyu. To wannan za mu yi magana akan ba'adi ne, mu yi magana akan kabli kenan. Akan ba'adi, idan mutum ya bar sallah, ya yi daɗi a sallan shi, ya kawo abin da ba sunanta mashi ba. Idan ka kawo abin da ba sunanta maka ba, abin da ba sa ka ba, ko na faɗa ko na aiki, to shine wanda zai ja maka zai bani. Ko abin da baki zai faɗa, ko abin da gaba za su aikata, wanda ba sa cikin tsarin sallan ka kai ƙari, ba sa cikin sallan ka kai ƙari, to wannan shi za ka yi sai da bari. Ko da wannan abun a cikin ana yin shi sallah a wani wajen, a wasu ɓarayin, amma a nan ba ina ka saka ba ne, ka ɗauko ka saka shi wanda ba a kama ba a sa ka shi a wajen ba, to ka yi daɗi a sallarka, ko kuma ka yi daɗi kana kokwanton daɗi. Shine kawai guda biyu, wato a ta haƙuƙu ziyada, haƙiƙan cewan ziyada, wa shakku fi ziyada, kokwanto a cikin daɗi. Wannan su ne guda biyu ƙa'ida na sai da ba'adi kenan. Isa to idan ya kai sai da guda biyu, wa sayyatani badu fi ziyada to haƙiƙa amla fa ku ifada. Karki wannan fa'ida kamar da nan malam ya kawo kenan, kamar mai kharrashi, wa in tafanna qasu, idan tawaya ya koru, wato ga sura na tayakkuni, ko yana kokonto na ya infirayi ko sun taru, to saboda haka wannan tsantsan daɗi ne wanda za ka yi wannan sai da ba'adi kenan. Kamar yaya? Kamar lishaki fi salati, kamar wanda yake kokonto a cikin sallar shi, tammama yake ya cika ta akan kokonto, yana kokonton cikar sallah ta cika ko bata yi ba. Wa ala sha'i li sakin sama, ya ci yana ganin wato sallar nan nashi ta cika ko bata cika ba, to an ce ya tashi zo da abin da yake kokonto. To kaga wannan ta yiwu sallar nan ta cika, ta yiwu bata cika ba. Wannan abin da ya da kawo ya ƙaran nan da yake kokonto ya ƙaro shi, to shine kokwanton daɗi, kokwanton daɗi yayi, dan haka zai saya ba da nan. Ko kuma ala shakki li shaf'in sammama, wanda ya kurumta yana sallah yake ce to ni raka'a biyu ne ko raka'a uku ne, yana kokonto, ko raka'a biyu ne ko ɗaya, yana kokonto, raka'a uku ne ko huɗu, yana kokonto. To malamai suka ce sai ɗauki na yaƙinin shi, saboda hadisin manzon Allah da ama yuribuka ila ma la yuribuka, kamar yake sa kokonto ka koma kan da ki baya bai sa kokonto. To tunda ga kokonton biyu ne ko ɗaya, kaga ba ku kokonton ɗaya, sai ka ɗauka sallah kan yanzu raka'a ɗaya. Ko kana kokonton raka'a biyu ne wannan ko raka'a ta uku ce, to shi ma wannan ba ka kokonto, sai ka ɗauka raka'a biyu ne, ba kokonton biyu, kokonton uku ba kokonton biyu. Ko kana kokonto, shin wannan raka'a da zan kawo raka'a ta uku ce ko raka'a ta huɗu? To dukkan wannan da sai ka dawo kan yaƙinin kai, ka dawo kan na ƙasa. Idan ka dawo kan na ƙasan, ka bar na saman, in ga kokonton uku ko huɗu, ka ɗauki uku ka bar ɗayan, ka bar ta huɗun kenan. Idan ka shigo ta wurin sai ka yi sujada ba'adi. Wannan sujadar da za ka yi ya tabbata ne ba don komai ba, saboda ana jin akwai daɗi a cikin sallah, ko kwanton daɗi ne abin da za ka yi kenan. Wata arikin sirri bi farli wallazi dakhalahu shaqu faqul lahum bizi akan wala rawa min ar-ruku'i aw ma bayna sayyidayhi fil ladhi talaw. To nan shi ya kara da cewa wa tariku sirri, wanda ya ba asirtawa bai farlin hafaran laban da nafila, su sunnan nafilolin dare a bayyana, sunnan nafilolin rana a asirta, da ranan sai ka bayyana, To ba komai a kanka. Da daddaren sai ka asirta, to ba komai a kanka. Wannan shi yasa Shehu ya bambance mana anan daga farkon ce kawai wa tariki sirri bi fardin. A sallan farilla shine inda ake asurtawa, ake asirta karatu a sallan farilla, sai a wajen sai ka rage, sai kai karatun a asir, sai kai karatun a bayyane. To shi ma kamar yadda ya faru akan kabli, idan bayyanawan aya ɗaya ce, kace alhamdulillahi rabbil alamin, aya ɗaya ko aya biyu, arrahmanir rahim, aya biyu, sai ka tuna a to ai wajen asuta ne, sai ka sauke muryanka, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu, ya kai a hankali. Idan aya ɗaya ce ko biyu, shi ba su idan kuma ya kanka a wajen asuta ka manta ka bayyana. Amma idan ya haura aya biyu, bayyanawan naka sun kai ayoyi uku ko sama da haka, to wannan kan sai da ba'adi ta same ka, za ka sai da bayan sallama. Shi yasa tariku sirri bi farrin wallazi dakhalahu shakku fa qul lahum bihi. Na kuma nan ya shi yake cewa wanda kokonto ya shigo mashi a cikin sallar nashi, to fa qul lahum bihi, ka ce mashi jefar da wannan kenan, wato mun san fihin shakku kenan. Ya ga yake nan sai jefar da wannan kokonton, saboda yana yawan shiga mashi, sai ya jefar da kokon. La islaha fi salati kenan, biyan ya alaihi shakku, kokonto na afkuwa gare shi, fi kulli salati aw fi kulli yawm marratan aw marratayn. A kullun zai kowace sallah za ta iya shiga, ko kuma a kullun zai wannan kokonton so ɗaya ko so biyu, to wannan kokonto ya aure shi. Fa kullahu bi sai ya jefar da wannan kawai, wato ya jefar kamar da wato Abu Muhammad mai risala yake kawowa kenan. Au wala raqa min ruku'i, ko ya dago daga ruku'i, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu, sai ya tsaya kyam, bai tafi sujada ba, ya daɗe a tsaye, ya kai ya karanta Fatiha ko kila ma har da sura, wannan tsayuwan wato auɗa wala ra'a kenan. Kana mai mutum da yake kawo kenan, wala mai mahallin lan yushra fi, yanda mai mutum ya kawo wani da wala in ya tsawaita abin lan yushra fihi, ba shar'anta mishi wannan dogon tsayuwan ba, daga ruku'i zuwa sujada ba wannan dogon tsayuwa, sai ya tsaya wanda ya kai ya karanta sura a wannan tsayuwar, ko ba ta same shi, shi ma wannan zai sai da ba da cikin sallan shi. Aw ma bayyana sai da bil ladhi talau, ko kuma a tsakanin sujjadan shi guda biyu, ya dago da sujjada zai koma ta biyun, sai ya zauna dogon zama kamar mai tahiyya, daga ba sai ya koma. To wannan zama dogon zaman da ya yi, ba a tsawa ba a shar'anta maka dogon zama tsakanin sujjada ba. An ce ka zauna, kowace gaba ta koma inda take, ka samu nutsuwa, sannan ka koma kan sujjadan ka ta biyu. To sai ka tsawaita da ya kai a karanta tahiyya, to shi ma nan sai ba ta same ka, saboda ka yi daɗin abin da ba a shar'anta maka shi ba kenan. Ka yi daɗi, wato kaga ɗan wala bi mahallin shuri'a fi bi ta dawi kenan. Saboda haka zai sake, ai zai sai da ba kenan. In sanda sunnatan kasifa fi yadai waru wa tahilil qiyam fi aw ba law ba da dole wa bil irami tashahudan wal jari bil salami. In sadda sunnatan, idan mutum ya bar sunna, wato kamar misali zaman tsakiya, kamar yaya ka istifaz, inda kastifazi, inda ya zabura ya bar zaman tsakiya bai yi ba, fi yadaihi, ya rabu da ƙasa da hannuwan shi, ya rabu rukubataihi, ya rabu da ƙasa da gwiwoyin shi. An ce idan ya rabu da ƙasa da hannuwan shi, ya rabu ƙasa da gwiwoyin shi, an ce kare dawo ya miƙe. Idan bai dawo ba, to su yana kablici a kan shi. To nan sai shi ce fi'a, shi yasa ya ce maka ya dai wa rukubataihi lil qiyam fi, wato fi'a sai ya dawo kuma bayan ya rabu da ƙasan da hannuwan shi, bayan ya rabu da ƙasan da gwiwoyin shi, kuma sai ya dawo. Da an ce kar ya dawo, sai ya dawo. Da bai dawo ba, kabli ce a kan shi. Amma tun da ya dawo, yanzu wannan miƙewan ya je ya dawo ya zama da cikin sallah, to ba ce ta hau kan shi, sai da baɗi zai iya, ka gani? So da haka sai da baɗi zai yi kenan. Lau ba da ɗulin, ko da bayan ya tsawaita, wato bayan ya tuna wannan ba'adin tana kan shi, inda mai ishma ce walau ba da shari, ko mai al'akhar ya ce walau ba da amin, ko da bayan shekara ya tuna akwai sai da ba'adi a kan shi, ko bayan shekara ya tuna akwai sai da ba'adi a kan shi, To wannan sai ya dawo ya yi wannan sujadan in ya tuna. To sai baya da alwala, ya zo ya harama, ya zo yi wannan sujadan, ko da bayan wata ya tuna, ko da bayan shekara tana, akwai ba da ta kama shi ya zace lau ba da ɗumi, ko da bayan tsawaitawa kenan. Wa bil ihrami, da sabon harama zai yi tashahhudin, kuma yi zai sake tayya, wal jahru bis salami, kuma bayyana da sallama a sai da badi kenan. Wasaha in qaddama aw akhar, in qaddamahu aw akhara qabliyahu amdan wa man'uhu yura. Wasaha in qaddama aw akhara qabliyahu amdan wa man'uhu yura. Wasaha, ya inganta, in qaddamahu, idan ya gabatar da ba'adin shi, ba ce ta kama shi sai ya yi ta a qabli, aw akhara qabliyahu, ko qablin ce ta kama shi sai jinkita yi ta a ba'adi, sallar ta inganta. Amdan, da gangan, ba sai sahawa. Ƙablin ta kama shi sai yi ta a ba'adi da gangan, ko ba'adin ta kama yi ta a ƙabli da gangan, to sallah ta yi. Amma wa man uhu yura, an hana hakan, musamman ƙablin ta kama ka inda karhancin ya fi ƙarfi, ƙablin ta kama ka ka kai ta ba'adi, wannan karhancin ya fi ƙarfi. Wa man uhu yura, an hana. Wato mai muktaza ya kawo wa sahha in qaddama aw akhara, ya inganta idan ya gabatar sallah ta yi, in ya gabatar kenan akan kabli, wato wanda kuma ya gabatar da wato ba'adi ta zama kabli, ko ya jinkita kabli ta zama ba'adi, sallan ta inganta kenan. Wato ganda Ibn Arfa yake fara daga cikin manyan malaman mu na fiqh kenan duka, wato sun kawo maganganu akan haka, Allah saka musu alkhairi kenan. To saboda haka sai dai kan karhancin haka da an ganganta ya zama karuhi kenan. Fasalin fi ma la sujuda fihi. Wannan malam ya gama kan sayyida, wato ka'ida kan sayyida ba'adi, wato ka'idojin ba'adi idan ya zamo daɗi daɗi, kamar na faɗa dai, abinda ba shar'anta maka ba, ko kai magana akan rafkanuwa, ko kai magana akan rafkanuwa, ko da harafi ɗaya ka faɗa, ko ka ci wani abu akan rafkanuwa. Saboda haka akan rafkanuwa ka ci, ko ka ɗan sha wani abu akan rafkanuwa, inda akan rafkanuwa ne, duk su yana ba'adi ne za ka yi a cikin sallar taka, duk ba'adi ne. Saboda haka ko da harafi ɗaya ne ka yi magana, in dai wato akan rafkanuwa, in magana bai yawa ba, duka su yana ba'adi ne za a yi a cikin wannan sallah. Wasalin fi ma la su da fihi, wasali abinda babu sai da komai a cikin shi, wato abinda in an yi a sallah ba a mara sujada kabli ko ba'adi, ba a mara sujada, ba sharanta ba. Musankihu sawi kasiran yaridu idh ma anhu saha la yasjudu kashaki hal saha kaza aw salama lan yanqari wa lan yadil aw tammama بشكه في حال اثنتين سجد أو واحدة من تين. Nan rahimahullah shi yana cewa musankihu sahwi, wanda rafkanuwa ne shi kuma ba musankihu, wato musankihu sahwi, ba musankihu shakki ba, rafkanuwa ta aure shi, musankihu sahwi, rafkanuwa ce ta aure shi, kasiran yaridu, na zuwa mar da yawa, kullum sai ya rafkanuwa, to ya saluhu ma an saha, kullum yayi sallah, to abin da yayi saukan sai ya gyara kawai, abin da ya rafkanuwa sai ya gyara kawai, la yasidu, zai sai da komai akan shi ba, sai da komai, saboda musanki, wato rafkanuwa ta aure shi, kullum sai yayi, kullum sai yayi, kullum sai yayi, kullum sai yayi, to kawai la yasidu, bai sai da komai ba kenan. Ka shaki, kamar mai kokwanto, hal saha, inda abin yake faruwa mashi kenan, shin wai ya yi raukanuwa ne a sallan nashi, ya raukanuwa ne ko bai yi ba, yana kokwanton haka, koko kaza, hal sallama koko bai sa ya sallama ko bai yi ba. Abu Muhammad mai risala ce kawai sallama ya sallame kana ƙariban kawai. Lanyan harib, idan yana kokwanton sallama a sallar shi, wanda kokwanton ta aure shi, ai wanda raukanuwa ta aure shi, raukon ta zama akan sallama ne, shin na yi sallama ko ban yi ba, kuma lanyan harib, bai karkata ga barin alƙibla ba, yana nan na kallon alƙiblar shi, amma yake gani, walan ya ɗil, Kuma lokacin ya ɗul bai tsawaita ba, bai daɗe a masallacin ba. To ashe kenan idan ya canza waje a masallacin, ko har ya fito a masallacin, ko ya daɗe a masallacin, lokaci ya tsawaita yake hakan ya gano ga, to sake sallah zai. Ba magana ya sulhu ma'anhu sahalasi, ba magana da kuma kai, kawai sake sallah zai yi kenan. Au tammama, ko kuma ya cika sallan fi shakki, a cikin kokonton shi a haka fihi halistataini, shi ma yana kokonto halistataini sujada an wahidatan min taini, qablin ta kama shi ko ba'din ta kama shi, bayan ya yi sujada qablin ko bayan ya yi sujada ba'din, sai yake kokonto. To tunda sujadan nan guda biyu ne sunnar su ai guda biyu, qablin zai ta kama ka sujada biyu yake, ba irin sujadar tilawa ba ce, ko ba'din ya kama ka sujada guda biyu, ba irin sujadar tilawa ba ce. To idan sujada guda biyu za ka yi, sai ka yi ɗaya, sai kake gwada to wani ɗaya ne na yi ko biyu ne, ɗaya na yi ko biyu ne, sai da rokan wannan tunda biyu ake sunnar su, sai ka kwanta ɗaya ne, to ba a sujadan sujada. Kai da malaman nahawu ba su tasgirin tasgiri. In an yi tasgira ce kulaisun ko busaidun, an yi tasgihi, an yi tasgiri, ko kuma gulaimun an yi tasgiri, ko duwairatun an yi tasgiri. To duwairatu ba a sake mata tasgirinta kuma. Ga duwairatu an ce tasgiri, ko kuma a ce an sake mata tasgirin tasgiri, malaman nahu ba su yi. To malaman fiqh su ma ba sa yin sajadan sajada, wato rafkanuwar rafkanuwa kenan. Da rafkanuwa ta same ka, ka yi sai da ba'adin, kuma sai kake rafkanuwar ba'adin nan sai da biyu kai, ɗaya kai ko biyu, ko kuma ka da yaƙinin ma ɗayan ka yi, to ba a sake mata wani sajada, ba a sajadan sajada kenan, ba a rafkanuwar rafkanuwa. Idan ta yi kawai ta yi. Shine nan shi ya kawo daga cikin mala yasiru, abinda ba a masa sajada, abinda Shehu ya kawo kenan, ba a sake masa sajada kenan, ba a sake masa sajada kenan. Saboda haka da ce mutum wato ya yi sujada ƙabli, wato amma a nan akwai wata fa'ida da malamai suka kawo. A idan mutum sujada ƙabli ta kama shi, biyu ake yi, sai ya yi guda uku sujudin, guda uku sujudin ya yi kenan, tunda bai sallame ba na cikin sallah, dama ƙabli ya cikin sallah ne, tunda bai sallame cikin sallah ya sake wata akan wata, to nan kan sai da ba da salami, sai da bayan sallama. Dalili tana cikin sallah. In ko ba a ce, wa in kana ba'diyan fala shi alaihi. In ko wato ba kwa ga ba, wato idan ko ba ce mata so uku sujudan, to ba zai mata ba'adin ba'adi ba, babu komai, kamar yadda Harrashi yake faɗa kenan. Allah saka da alkhairi, wallahu alamu kenan. To haka malamai dai suka bayyana, irin manyan malamanmu, wato manyan malamai daga cikin malaman fiqhun Malikiya, wato a nan wajen wato idan mutum ya tuna, idan lokacin ya yi tsawo, wal qurbu huna da nace idan ya tsawaita, idan koko bai tsawo ba yake tunawa da wannan sallaman da bai yi ba kenan. To wal qurbu huna malan yan harib, bai karkace daga barin alƙibla ba, amma idan ya tsawaita ƙwarai to sallar ta ɓaci, yana faɗa a baya. To amma idan ya tuna da shi bayan ya yi tsawo mutawassiti kenan, to saboda idan tsawaitan bai ba, to zai sujada, kamar yanda Ibnu Najin ya bayyana da Shehu Ahmadu Zuruku Kudubi yanda ya bayyana da Haɗabu yanda suka bayyana kenan, zai sujada ba'adi a yanda nan malaman, waɗannan malaman na mazhaba na Malikiya suka bayyana kenan. Allah ya ƙara musu yadda kenan. To saboda haka baiti na garke cewa auza da suratan bi urayhi fala sujuda sawizi alaihi wa hakaza min suratin in haraja li ghayriha aw ka galabatan waja minhu qalil dahiran lan yazdari, minhu qalil dahiran lan yazdari, منه قليلا طاهرا لن يزدجر وليس جابرا لفرل أن سجد. أو زال سورة بأخريه, inda ba su yi a kan shi, ko ya daɗa sura a rako'in shi, bi ukhrayihi, a rako'in shi na ƙarshe guda biyu ya daɗa sura. Misali, a azahar ba a sura a rako'i biyu na ƙarshe, al'asar haka, a ɗayan magariba haka, a biyun isha'i haka.
Sai ya zo ya daɗa, sai da sura a biyun shi na ƙarshen nan ya daɗa, shi ma ba sai da komai gan shi. Wani malami yana ce ai ba komai, an yi barin mai ne a cikin miya, wato an yi barin man shanu a cikin miya, kaga ai ba komai, wannan barin yayi daidai kenan. Saboda haka ba sunanta maka ba, to amma ka kawo abin da ba sunanta, amma tunda ba ganganci ba ne, da ganganci ne to ake ga to za a ladabtar da kai da sujada ko da istighfari. To amma tunda ba ganganci ba ne, rafkanuwa ce ta same ka, kuma ba wani bakon abun sallah ba ne, dama kayan sallah ne ka ƙara a cikin kayan sallah, surori ne ka ƙara, to ina ka ce ba su da kuma a kanka, saboda me? Dan ka ƙara wannan zada suratin bi ukhra yayi a rakawoyin shi biyu na ƙarshe ya ƙara inda ba a karanta musu, ba su ya kan shi wala su jin sawi, wato babu raukanuwa sajjar raukanuwa zi waɗancan nan da ya yi ta alaiya kan shi, babu wannan. Saboda haka wa haka za haka nan min suratin in haraja li gairiha, idan yana wannan sura ya ɗauko sura alƙari'atu alƙariya, ko ya ɗauko sura alhaikum takasur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna, yana cikin sai ya batta kuma sai ya koma kan wata alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil, kaga bai kai wancan bai canza ta canza wata sura, shi ma wannan babu komai kenan. Wa haka za min suratin in kharaja li ghairiha, yau da auqa'a ko kuma inda ba su yida yayi amai a sallar shi galabatan akan rinjaye, wato galabatan akan rinjaye, rinjaye shi ta yi aman ya zo mashi akan rinjaye, shi ma babu komai, amma akwai ka'idar da malamai suka kawo. Waja a galabatan, aman ya zo akan rinjaye, ka a ja galabatan, inda ja galabatan saboda waƙa a shi'ir Abul larurati da malamai suke fara, saboda haka ja a galabatan wa ja a minhu yasiran, aman ya zo ɗan kaɗan, kuma aman ya zo ɗan kaɗan, kuma idan bai jirkita ba, idan aman ya fara jirkita to ya ma zama najasa, tunda ya zama najasa, najasa ta fito mar, wannan fitan najasan fitowarta ba hadasi ba ne irin fita ta dubura ba, ba hadasi ba ne, amma fitan shi a baki, ta a baki da yayi to ya zama khabas, fitan ba hadasi ba ne, fitowan ba hadasi ba ne irin na dubura ko na kafar zakari ba, ba wa za a kira mashi hadasi ba. Kamar yadda jini ne idan ya fito wa mutum a jiki, jini najasa ne, amma ba za a kira fitan hadasi ba ne, sai dai zaman jinin a jikin shi in yayi yawa ya zama khabasi ne. To haka shi ma wannan fitowar ta bakin ba hadasi ba ne, amma khabas ne. Abin da ya taɓa bakin shi, najasa ta taɓa bakin, sallah ta ɓaci, sai dai wanke najasa ya zo sake. Misali kenan, idan an ya jirkita ko da bai yawa ba aman, ko da bai yawa ba, idan ko aman bai jirkita ba yana da tsarkin shi kenan, abincin ya tsarkin shi, amma yayi yawa to shi ma sallah ta ɓaci in yayi yawa. Ya sa ce wa ja'a minhu yasiran, ya zo ɗan kaɗan, kuma lan yazdari bai haɗe komai ba. Idan ya haɗe wani abu, to idan ya yi yawa abin da ya koma ɗin ya haɗe, to shi ma sallah ta ɓaci saboda ya yi yawa. Idan bai yawa ɗan kaɗan ne ya haɗe, to shi ma nan sai da ba'adi ne zai yi. In ɗan kaɗan ne ya haɗe aman, to shi ma sai da ba'adi zai yi. Idan ya yi yawa sallah ta ɓaci. Idan bai yawa ba ne kuma bai haɗe ba kuma bai jirkita ba, shine a nan abin da shi yake faɗa. Na farko aman bai jirkita ba, na biyu bai yawa ba, na uku bai haɗe ba. Idan ya cika wannan ƙa'ida uku, ita ce sallah ba ta ɓaci ba. Idan ko yayi yawa to sallah ta ɓaci kenan, ai zai sai da ba'adi. Idan ko ya haɗe abu mai yawa, sallah ta ɓaci. Idan ya haɗe ɗan kaɗan, zai sai da ba'adi. Idan ko aman ya jirkita, ya jirkita ya fara wari, ya yi aman ko mun kankantan shi, aman ta ɓata sallah, ya ɓata sallah don ya zamo najasa. Fitan shi ya taɓa nan ɗin shi, in a ciki ne bai ɓata, amma taɓa nan ɗin shi da ya yi, taɓa leɓen shi da ya yi wannan, to ya taɓa zahirin jikin shi, an samu habasi ba hadasi za a kira shi ba, sakamakon bai fito ta kafar dubura ba kenan. Za a kira shi hadasi, ba za a kira shi habasi ba kenan. A za a kira habas, ba za a kari kenan, ba za a kira shi hadasi ba kenan. Walaysa jabiran li farlin an sayyida, shi ma a nan idan ka bar farilla, idan ka bar farilla, idan ka bar farilla a cikin sallar taka, ka bar farilla, to shi ma ba za ka zo kamar sai da raukanuwa ba. Sakamakon kamar a baya idan ka bar sunna an ce za ka iya bar sai da raukanuwa ce, kamar yadda muka faɗa a baya. To amma a nan kan shi bai kawo a nan wajen, idan ka bar farilla to ba za ka yi wannan sai da raukanuwa ba. In ka bar farilla ba za ka yi sai da raukanuwa ba.
In ka bar farilla ba, dole ka zo da wannan farilla da ka bari, idan mai gyaruwa ce wanda zai zamo za ta samu idiraki, wato za ta samu idiraki, za a iya gyara ta. Idan har za a iya gyarawa, to shikenan sai ka gyara, sai ka zo da wannan sujudan, ai wannan farillan. To wajen gyara wannan farillan ne to ba za ta shigo maka. Amma ba a yin niyaban farilla, niyaban farilla sai da kabli ko sujudan ba'adi ta yi niyaba a farillan da ka bari, ba a niyaba kenan. Wala bi sunnatin bila ta'akkudi wal mazhabul sujud li tashahhudi. Wala bi sunnatin, ba a yin sujada na raukanuwa dan an bar sunna bila ta'akkudin, ba mai ƙarfi ba. Dan mutum ya bar Allahu akbar banda kabbaran harama na cikin sallah bar ɗaya, ko ya bar sami Allahu liman hamidahu ya bar ɗaya, to wannan kan babu sujjadan komai akan shi, sai da guda ɗaya ce ya bari. To saboda haka wal mazhabu, mazhaban Maliku, as-sujudu litashahhudi. Idan mutum ya zauna ya yi zaman amma bai karanta tahiyan ba, shi ma wannan zai sayi da rafkanuwa, sakamakon sunnonin sun kai biyu a lissafi, akwai tahiyan, akwai lafazin tahiyan. Saboda haka sun kai guda biyu kenan, zai sai da kenan abin da suka kawo kenan. Wala sujuda fi yasiril jahri wa aud suratin lahu kasirri. Wala sujuda anan ma daga cikin abin da ba a masa yira, ba a yin sujudar rafkanuwa fi yasirin jahari, a bayyana wa ɗan kaɗan. Yasirin jahari, bayyanawa ɗan kaɗan, shine misali mutum ya zo yana sallah ya ɗauko karanta Fatiha a inda ake a yasirin jahari ɗan kaɗan, wato ɗan kaɗan ɗin bayyanawa a wajen asirta karatun, sai yana yin jan mutane ko shi kadai, amma yana jin kunnen shi na jin karatun. Shi liman ɗin kunnen shi na jin karatun, amma sahun bayan shi ba sa jin karatun. Amma shi kunnen shi na ji, amma sahun bayan shi na kusa da shi ba sa jin karatun. To yasirul jahari kenan. To malamai sun ce babu rafkanuwa, ai babu sai da komai akan wannan, babu sai da komai akan wannan kenan. Wala su da biya sirrul jahari wa Audu surati, inda ya maimaita sura ba sai akan shi. Misali ya karanta a wannan raka'an farko, ya karanta sabihi isma rabbikal a'la, a raka'a ta biyu ya sake maimaita sabihi isma rabbikal a'la bayan Fatiha. Wato kuwan abin da ya karanta ma wannan su waccan raka'a na sura, raka'a ta biyu ma ya sake maimaita wannan sura cikin raka'a ta biyu, shi ma ba su yi kan shi kenan. Wa shine ya Audu suratul lahu kasirri, kamar yanda wato ba su yana akan ƙaramin asirtawa. Ƙaramin asirtawa wato shine wato misali wato a astaghfirullah, wato da muka kawo afwan, wala sujuda fi yasirul jahari. Yasirul jahari inda ake bayyana karatu, da ake bayyana karatu kamar yadda ake bayyanawa kamar sallar magariba na biyu farko ko kuma isha'i ko junan subahi, sai ya bayyanawa ɗan kaɗan, bayyanawa ɗan kaɗan da ya yi, sahun farko na bayan shi kawai su suke jin karatun, amma sahu na biyu ba sa jin karatun, amma wasu wanda suke bayan liman suna jin karatun iya su, amma duk masallacin ba a ji, kai sahu na biyu ma ba sa ji. To yasirul jahari kenan, shi babu kuma ya kan shi, ba kamar yadda na faɗa daga farkon nan bane, an samu afwa, wato ina neman afwa kan haka, wato wannan shine yasirul jahari. Wa aure sura da wanda yake maimaita sura, ya karanta sura a wannan raka'a, a raka'a ta biyu sake maimaita ta, ba sai dan komai akan shi, shi ma wannan mai sallah. Lahu kasirri kan da ake asirtawa, yayi asirtawa ƙaramin asirtawa, wanda asirtawa bakin ka ya dinga motsi yana karatu, kai kanka kunnen ka baya jin abin da ke karantawa. Amma mutum sai ya zo a wajen asirtawa kamar a sallan azhar ko a sallar asar, sai ya zama ya bayyana yana karatun a asirce, amma kunnen shi na jin wannan asirtawan, kunnen shi na jin wannan karatun da yake, amma wanda yake sallan tare da shi baya jin wannan karatun, amma shi kan kanshi kunnen shi na ji. To wannan ba su da koya kan shi, tunda na kusa da shi ba sa ji, iya shi ne yake ji. Wala da hukasiri asirtawa, wala sun ce babu komai a gare shi kenan, babu komai a gare shi kenan. Saboda haka wato yanda nan wato malamai suka kawo kenan. Saboda haka wato Allah saka mu da alkhairi.
ومن لهما الحمد أعاد يسجد أو ساوا أو بسورة تؤيد. من كرر سورة للتنكيس يسجد من بعد ذي التلبيس. Man wannan da alhamda lahum alhamda ya maimaita a cikin sallar shi, ya maimaita Fatiha a ada yasjudu, a ada ya a raka'a ɗaya, a raka'a ɗaya ya karanta Fatiha sau biyu, a raka'a ɗaya ya karanta Fatiha sau biyu, to zai sai da ba dukan wannan kan a ada yasjudu. Aw sahawan, ko kuma da raukanuwa, aw bi suratin tu'ayyidu, koko ya karfafe ta ma da sura, tu'ayyidu ya karfafe ta da sura, ya karanta Fatiha ya sura ya sake karanta Fatiha, to shi ma wannan zai sai da raukanuwa tunda Fatiha ce ta maimaita so biyu kenan. Amma man karrara surata, wanda ya maimaita sura littankisin saboda aka sawa yasjudu, zai sai da min ba'du bayan haka da zai talbisi ga wannan talbisi da misali dan uwa, mutum ne ya tashi maimakon ya karanta Fatiha daga farko sai ya fara karanta sura, ko a karatun bayyanawa ko a karatun asirtawa, sai ya fara sura, sai da ya kai sura sai tuna bai Fatiha ba. To malamai suka ce sai ya sake yin Fatiha. In ya sake Fatiha, in a inda ake karanta Fatiha da sura ne kamar raka'a biyu na farko, to sai ya fara da sura, an ce sake maimaita Fatiha. To ya sake Fatiha ya karanta bayan suran, to zai sake sura bayan ya yi Fatiha fa ya sake sura, wancan ta farkon da ta yi bata isan mashi ba. An dai sunanta mashi sunnar, wato surar ta zamo sunnanta ta zamo bayan Fatiha ce. To tun da ya gabatar da ita a can zai karanta Fatiha, ya karanta Fatiha to zai sake maimaita sura. To shine nan ma da ya ce man karara surata, wanda ya mata suran so biyu, kaga ya farko Fatiha tana tsakiya, duk tanki saboda ya aka saka karatun, to yazidu min badu, zai sai da ba'adi da zai talbisi ga wannan talbisi da ya kawo, wannan cuɗanya da ya kawo, saboda haka zai sake mai tawa kenan. Saboda haka zai sake maimaitawa. Wala li ilani aw li israri bi ayatin fi sirri wal ijhari, wala li takbiratin ghayri idi iz bihi sunnatin ma'a takidi. Wala li ilani, ko kuma inda ake bai zama bisa ga wajen bayyanawa ba su da kan shi a wanda ya bayyana ko wato ko kuma ya kuma asirta. Wala li ilani au israrin, ko da asirtawa bi ayatin, aya ɗaya, wato kamar zuwa ga aya biyu, inda ake bayyanawa sai asirta aya biyu, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ko aya ɗaya alhamdulillahi rabbil alamin, ya tuna ya ci gaba da asirtawa. Ko inda ake asirtawa sai bayyana aya biyu ko ɗaya, sai tuna sai ci inda ake bayyana sai asirta aya ɗaya ko biyu, to sai tuna sai ci gaba da asirtawa. To duka waɗannan ba komai akan yi na sai da kenan. Biyatin bi sirri wal ijhari, inda ake bayyanawa ya samu saɓani ya bayyana ko ya asirta kenan. Wala li takbiratin, ba sujada a mai sallah inda ya kabar kabbara ɗaya a wajen sallah, a cikin sallan shi, wato ya bar kabbara ɗaya guda ɗaya tak, ko ya bar sami Allahu liman hamidahu guda ɗaya tak, shi ma babu sai kan shi. Gairul idi, banda idi, banda na idi, shi izbihi sunnatu ma takidi, dan shi kabbar barin idi wanda liman yakan yi sunnan a tsaye guda bakwai ko in ce guda shida banda kabbaran harama, to wannan kabbarbarin duk guda ɗaya zaman kanta take mai ƙarfi ce. Idan mutum ya bar guda ɗaya tak, akwai sayyada kabuli a kan shi. Yasa nan Shehu yake cewa wato gairul idi, banda idi kenan. In fihi, idan na idi ne, fihi sunnatun, kowace kabbara ɗaya sunna ce ma ta'kidin, tare da ƙarfafawa. Na ga inda ake ce in ka bari a sauran sunnoni ne banda da idin, kuma ko da a idin ne banda wannan wanda ake a tsayen, sai in na cikin sallah na sunkuyawa ko na sujada ko dagowa daga sujada, shine idan ka bar guda ɗaya babu komai na sujada a kanka, babu komai za sujada a kanka kenan. Wallahu alam. Kama budil tazmi rabbana wa fi ibdaliha tazmi khulquhun yafi ka aksihi in fata fihi ma bakar wa mubdilin kilayhima ma an sayyad. Kama mubdil tasmi'i, kamar mutumin da ya musanya sami Allahu liman hamidahu da rabbana wa lakal hamdu, Ya zo inda zai ce sami Allahu liman hamidahu, ya ɗago sai ya manta, sai ce rabbana wa lakal hamdu, da ya tuna kuma ce sami Allahu liman hamidahu. To saboda haka babu sai da akan shi na komai. Wa fi ibdaliha, inda ya musanya ta tasmi'i khulfuhun yafi, inda mutum ya musanya kabbara, inda ya musanya kabbara da tasmi'i, inda zai ce sami Allahu liman hamidahu sai ya manta ya ce Allahu akbar. To wai malamai suka ce zai sayi da rabkanuwa ko ba zai ba? Khulfuhum, an yi saɓanin malamai duka a nan wajen. Me yasa wanda suka ce zai yi? Saboda wannan kaman ya basu ne, biyu ne suka haɗu, kowace suna ce gairu mu'akkada ma sun haɗu, wannan an ƙaro ta ba ta wajen, wannan an rage ta tana wajen, kowace sunna ce. To kaga an yi na ƙasu da za'idu, an tauye wancan an daɗa wancan, to zai sayar a wajen wasu malaman. A wajen wasu malaman sun ce zai sayar da rafkanwa a nan wajen kenan. Kulfuhun an yi saɓani, wato ya fi kenan. Kama la su da fi ibdali sami Allahu liman hamidahu da rabbana wa lakal hamdu. Wa ma khilafa ya zo aidan a wajen malamai inda mutum ya musanya kabbara da sami Allahu liman hamidahu a wajen sunkuyawan shi, wai shin zai saida ko ba zai yi ba? To so da haka shine nan suka yi saɓani kenan. Amma sai ce wa mudilin kilaihi ma, to saboda haka yafi ya shiga ya zo akan haka ka akasi in ba ta fihi ma, kamar yadda aka samu akasin haka, wato akasihi akasin haka inda za a yi Allahu akbar kenan sai ya kawo sami Allahu liman hamidahu ita ma a nan wajen, kaga an samu haka kenan. To shi ma nan zai saya ko ba zai ba, aka yi khilafin malamai kenan fakarkare. Wa mubdilin kilaihi ma ma'an sujad, amma wannan mutlaqan ittifaqan malaman mazhaba, ittifaqi ne idan ya canza su duka gabaki ɗaya. Wajen sami Allahu liman hamidahu sai ya manta, sai ya ce rabbana wa lakal hamdu, ai sai ya ce Allahu akbar. Da ya je wajen Allahu akbar din kuma sai ya canza da sami Allahu liman hamidahu, ka kowace bata zauna a muhallinta ba, kaman ba ai ba ne, kaman ba ai ba ne. To an samu sunna guda biyu kenan nan wajen an bar su, tunda kowace kan bai an yi ta ba inda ta dace ba, an yi da ba inda ta dace ba. Nan za a sa gishiri sai aka zuba siga, nan za a zuba siga sai aka zuba gishiri, wane ne amfani? Ba inda ya amfani ko ɗaya. To dan ga tunda duka babu inda ya amfani ko ɗaya, to sai ya badi, wato sai ya kabli ce take kan shi, saboda duka ya bari, to sai ya kabli kenan a nan waje kenan, inda malamai suka kawo kenan. Wa dalilin kilai hima ma sujada, wanda ya ba su duka zai sujada kenan duka gabaki ɗaya kenan, yanda malamai suka kawo, Allah saka musu da alkhairi, yanda mai harashi da sauran masu sharhohi suka kawo kenan. Saboda haka fasali na gaba, Allahu alam, fasali na gaba fi ma la sujudu fi fi'li min jaiz al madalubi. To wannan fasali na gaba, to gashi mun kwararo kuma lokaci ya abin nan, amma duka dai akwai abin da malamai suke cewa wai wato bara'atul istihlali, kamar haka ne, mai kama da haka ne za a yi a da ba a masu yira. Fasalin fi ma la su yi fi fi'lihi, idan ka yi a sallah ba sai da komai, min al-ja'iz al-matlubi, ja'izi ne wanda ake nema, ana so ma ka yi hakan, ana so ma ka yi hakan, amma ba a sa ka kai ba, amma ana so ka yi hakan. Idan ka yi to sai ka wato sallar ka ta yi. Wannan shine fasali na gaba, wanda in Allah ya kama lokaci, Allah ya sa da sauran lokaci, Allah ya sa da auren rayuwa, za mu daɗa akan haka. Wato abin da wato in ka sallah ba sai da gare ka, kuma Shehu ya ce ja'izi ne, halal ne, matsalubin abin nema. To nan dan uwa a lokaci ya hararo mu, a nan nake ga za mu tsayi da wannan karatu a yau, kuma sai Allah ya sake sada mu wani lokaci. Alhamdulillah, wannan littafi kamar da nake faɗa dai a kullum, ina faɗa ne akan matsayi na karatu na almajiri, kuma na yi wa 'yan uwana almajirai, ba wai a matsayina da ce na kai matsayin malami da abin ba haka ba. Amma alhamdulillah a kullum ni almajiri ne, ina neman malamai. Lallai ina da malamai har yanzu suna raye, wasu su sun rasu suna raye, kuma na ci gaba da karatu a wajen su duk ran da Allah kai ni wajen su. Allah saka musu da alkhairi, Allah saka musu da alkhairi, da fatan Allah zai karɓi wannan aiki wanda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka kuskure kuma Allah shi yafe mana.
Kamar da na faɗa daga farko akan almajirai da 'yan uwan almajirai ke yi, malamai kenan, wato malamai su mana afuwa kan wannan sha'ani. Allah ya taimake mu, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.